So wannan yana daga cikin abin da ya kamata a ce Wai kai ɗan jarida ne.
To Sheikh, ka yi haƙuri da ni. Ai ni dai tun da mun haɗu ta yau hatsin bara za a yi. Yanzu wannan gaba ɗaya wannan kwandon mu ka juye ma ita. A cikin mu, Sheikh, akwai mata suna cikin gidaje.
Gaskiya ne.
Su kuma me za ka ce game da abin da ya shafe su ɓangaren mata?
So abin da yake kansu yana daga cikin abubuwa guda biyu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata game da mata. Annabi ya ce: "Wal mar'atu ra'iya fi baiti zawjiha wa waladiha wa hiya mas'ula an ra'iyatiha." Kowa Allah ya ɗora mishi wani nauyi da shi mas'ul ne akan wannan. Shugaba da nashi, mai gida da nashi, matar gida da nashi. To ita ya mace yana daga cikin abin da Annabi ya ambata Allah zai tsayi da ita ya tambaye ta akai ranar alkiyama, shine kula da mijinta da gidan mijinta da kuma 'ya'yansa. Saboda haka kowace mace ta ji tsoron Allah, ta sani yana daga cikin abin da Allah zai tsaye da ita a kai shine waɗannan 'ya'ya da Allah ya bata. Ɗaya bayan ɗaya za a ɗauki wannan yaron ko wannan yarinyan a tambaye ki.
Kenan su ma suna da irin gudunmuwan da za su iya ba al'umma daga Kamar yaya?
Ai su ne ma ya kamata su ba da guduma ma al'umma. Domin daga lokacin da aka haifi yaro har zuwa lokacin da yaro zai fara fuskantar rayuwa, a lokacin uba gudumawa kawai yake ba su, yana supporting uwa ne. So lokacin da uwa take shayar da yaro, akwai abin da Musulunci ya tsara a kula da shi wadda ba uba ne zai wannan aikin ba. In tana bukatan tufa, uba ya bayar. In tana bukatan kuɗin kaza, uba ya bayar. In tana bukatan kaza, har lokacin da za a yaye shi, har lokacin da zai taso, duk wannan lokacin lokaci ne na uwa. So kuma a lokacin ake gina shi ya zama mutum. Duk abin da za a ɗora akan wannan ne. Kenan kaga wannan aikin idan uwa ta yi sakaci da shi, sakaci da rayuwar al'umma.
Kwarai da gaske.
Idan kuma ta tsayu da shi, to ta tsayu da abin da al'umma za su amfana duniya da lahira.
Kwarai da gaske.
Saboda haka abin da yake wajibi a kansu shine su tsaya su yi abin da ya dace.